Najeriya, za mu gaya kanmu gaskiya. Matsalar mu fa yanzu ba matsalar jam'iyya ba ce. Kan mu yaudari kanmu. Daga lokacin da APC ta zo, irin wannan ihun aka yi. Aka ce PDP ta zama baƙar uwa, ta zama menene, ta zama menene, ta zama me, aka kushe ta, aka kore ta. Tsakaninmu da Allah, in za mu gaya kanmu gaskiya, yanzu da APC ta zo, sauƙin rayuwa muka samu ko wahalar rayuwa muka ƙara wuta? To matsalar ba jam'iyya ba ce matsalar mu yanzu 'yan Najeriya matasa, mu gaya kanmu gaskiya. Matsalar mu, wane ne zai jagorance mu? Shine matsalar. Wa za mu sa a gaba ya jagorance mu? Amma in za mu ɗauko jam'iyya 1000 mu canza suna, ba dai suna ba ne kawai. In za mu ɗauko nan 1000, in dai waɗancan mutanen da suke mulkan mu a can su dawo nan, su dawo nan ne, to ba wani abu da za mu canja. Dukkansu mafi yawancin yanzu wanda suke ihu suke ɓaɓatun sun bar jam'iyyar, sun bar APC, sun menene, buƙatar su ce bata biya ba. Sun gama mulki, sun kawo ƴaƴayensu sun saka. Kai an baka da talauci, an baka da baƙin ciki kai da iyayenka, amma har yanzu ba mu da hankali. To da haka matasa, mu gaya kanmu gaskiya tsakaninmu da Allah, ba matsalar mu jam'iyya ba. Mu lalubo wasu waɗanda mutane ne idan muka ba su amanar kanmu da ƙasarmu za mu iya samun abin da muke nema na ci gaba a harkar rayuwar ƙasarmu, na ci gaba a harkar tattalin arzikin ƙasarmu, na ci gaba a harkar tsaron ƙasarmu, na ci gaba a harkar ilimin ƙasarmu, na ci gaba a harkar lafiyar ƙasarmu. Wannan dirakun guda huɗu, duk duniya kowace ƙasa akan waɗannan abubuwa a wata al'umma take, akan wannan abubuwan suke giniwa. Amma mu sun zo sun rushe su. Yau waɗancan sun zo sun ihu, sun gama, sun ci mulkin a waccan jam'iyyar, yanzu buƙatar su bata biya ba, sun dawo nan kuma za su ƙara ruɗan mu. Ai a ga mana waccan jam'iyyar kashi ce, waccan kaza ce, waccan kaza ce, waccan kaza ce. Kuma yanzu su ƙara yaudarar mu, su ƙara cutar mu, mu zaɓe su, kuma yanzu su zo su ƙara ɗora kan abin da muke. To idanun mu kar Allah ya buɗe mana, ya ba mu fasaha, mun gane albarkacin.